Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da warhaka. Sannan ku da sake kasancewa da mu a cikin cigaban labarinmu mai suna Jarirai kashi na uku. Bismillahirrahmanirrahim. Na san ba za ka taɓa mantawa da ni ba, Fatihu. Na san ba za ka taɓa mantawa da marainiyan Allah wacce kuka haɗu kuka cutar da rayuwanta ba. Kuka raba ta da abin da ta fi so a duniya. Ban so na bayyana gare ka tun yanzu ba. Na so a ce sai ka kusa zarewa sannan zan zo gare ka. Amma ina so ka sani, lokaci bai yi ba da za ka daina fuskantar barazana daga haɗakar ƙungiyar jarirai. Ka sani dukkan jarirai suna kiran kansu da ‘ya'yanka, saboda kai ne ka zama musu mummunan sanadi. Saboda haka ga wannan. Ta nuna wannan ɗan tayin jaririn da ta zaro a cikinta. Ta ce, ita ce auta. Ita ce ta ƙarshe wacce ta yi alƙawarin daga kanta ba za ka sake aikata abin da kake aikatawa ba. Yanzu ka saurara da kyau ka ji, wace ce Bilkisu? Labarin Bilkisu. Nuratu ta fara da cewa, Bilkisu marainiyan Allah, wacce ta rasa iyayenta tun da ƙananan shekaru. Dalilin kenan da ya sa rayuwanta ya kasance cikin kunci da rashin gata, cikin wahala da rashin goben rayuwa. A hannun ƙanin mahaifinta take, Baba Gajere, wani mayataccen mutum mai cike da rashin tausayi da imani. Ya kuntata wa rayuwar Bilkisu fiye da zaton mai zato, ya wahalar da ita, ya bautar da ita tamkar ba jininsa ba. Tun tana ƙanƙanuwarta yake tura ta gona tana yi mai noma. Shi ne mutum na farko da ya fara kai ya mace gona ta yi mai noma duk faɗin ƙauyen. Baya ga cewa akwai ‘yarsa mace, wacce ma ta girmi Bilkisu, amma ba ta yin komai a gidan face ta ci ta kwanta, in dare ya yi ta tafi wasa dandali. A gefe guda kuma, wata runduna wacce ruhin rayuwanta ke kewaye da ‘ya'yan Adamu, masu shiga cikin lamuransu da taimaka musu, musamman wanda suka kasance marayu marasa gata, waɗanda kuma suke fuskantar gallazawa wurin masu riƙonsu. Da kuma ƙungiyar jarirai wanda aka salwantar da su da rayukansu ta wani mummunan sanadi. Wannan runduna mai ƙarfin mayaƙa ta ci karo da Bilkisu da irin rayuwanta. Dalilin kenan da suka kewaye ta don su kuɓutar da ita daga fuskantar wahalar da take sha. Cikin haka wata mata mai suna Tabawa ta bayyana a ƙauyen. Babban aikin Tabawa shine dillancin yara ƙanana daga ƙauyuka zuwa cikin gari, tare da rarraba su zuwa gurare daban-daban don yin aikatau. Baba Gajere ya ɗauki Bilkisu ya bawa Tabawa ta tafi da ita birni, duk da ko irin amfani da take da shi a gare sa. Amma da ya ji irin arzikin da ake samowa wajen aikatau ɗin, sai ya manta da duk wani amfaninta ya bayar da ita zuwa birni don ta zame masa hanyar samun kuɗi daga sama. Bilkisu ta tsinci kanta a gidan waɗansu mutane masu wata irin rayuwa marar tsari da sanin ya kamata. Matar gidan Hajiya A'i mace ce marar kulawa da lamarin yaranta, tana da sakaci kan tarbiyyarsu, yayin da shi kuma mai gidan ya kasance zazzafan mutum. Wanda duk tsaurin idon matansa tana shakkansa, haka su ma yaran gidan. Wanda ya kasance ɗa na fari a gidan, wato Magaji. Tantirin yaro ne wanda ba shi da aiki sai lalata rayuwar yara mata. Shigowar Bilkisu cikin rayuwarsu ya sa ya maida ta wurin biyan bukatarsa, a kullum ta hanyar tsoratar da ita da mata barazana. Cikin haka aka wayi gari Bilkisu ta samu shigar juna biyu. Hakan kuwa ya tashi hankalin Hajiya A'i matuƙa, don ta san ba aikin kowa ba ne face ɗanta Magaji. Sanin halin mijinta da ta yi na yadda ya tsani halayen yaron nasa, idan har ya fuskanci ɗansa ne aikata wannan aiki, to ko shakka ba za ta yi ba sai ya masa koran kare a gidan, tun da hakan ya taɓa faruwa gare shi. Nan da nan ta samo Tabawa don samo wa kansu mafita akan wannan matsalar, inda a ƙarshe suka yanke shawarar raba ta da cikin sannan su maida ta ƙauyensu. Abubuwan da suka biyo bayan hakan sanannu ne a gare ka, ta yadda ba sai na ɓata wa kaina lokaci na sanar da kai ba. Abin da kawai baka sani ba shine, daga cikin aikin runduna a halin yanzu Baba Gajere yana can ya rasa kafafunsa, sanadin harbinsa da wani bakin maciji yayi. Ka san wani abu kuwa? Ta jefo min tambaya wacce saka ni dawowa daga ɗauke wutan da na yi. Na girgiza kai da sauri ina zazzare idanu. Wani irin murmushi ta yi mai cike da takaici sannan ta ɗaura. Ba fa maciji ne ya sare shi ba, kawai aike ne daga runduna don ya zama hukunci daga abubuwan da ya aikata wa marainiyan Allah Bilkisu. Sakamakon kuma ba iyakansa kaɗai ya tsaya ba, Tabawa ma ta rasa idanunta. Yanzu haka tana ƙauyensu cikin ƙuncin rayuwa da rashin idanu, babu kuma wanda yake jibanta lamuran rayuwanta. Shi ma Magaji da irin nasa sakamakon da ya fuskanta. Wato shi kisan tsaye aka yi masa. Za ka kalle shi mutum cikakke namiji a zahiri, amma a baɗini saɓanin haka lamarin yake. Domin kuwa mummunan hatsari aka jaza masa, kuma babu abin da ya taɓa jikinsa, face abin da yake amfani da shi wajen jin daɗin rayuwarsa, wato al'auransa. An lalata masa yadda har abada babu shi babu mace sai dai ya kalla daga nesa. Ta yi shiru tana matsa idanu.
Hawayen jini yana fita. Mun ɗan jima a haka kafin ta nisa da ce, "Wannan fa sakamakon abubuwan da suka aikata ne. Ina kuma fatan zuwa yanzu ka fahimci dalilin runduna masu tallafan ƙungiyar jarirai na shigowa cikin rayuwarka da suka yi." Tana gama faɗin hakan ta miƙe tsaye, tare ɗaukan wani ɗan tayin jaririn ta ɗaga sama, ta ci gaba da yin waɗansu irin kalamai da ban taɓa jin makamancinsu ba. A ƙarshe ta ƙara da cewa, "Ki yi haƙuri auta Asiba, da izinin Allah za ki sadu da ruhin mahaifiyarki." Tana gama faɗin hakan ta tashi cikin iska, kamar yadda ta saba ta fice daga cikin falon gaba ɗaya. Bayan wuce wasu mintuna, na ji na dawo cikin hayyacina. Labarin da Nuratu ta bani ya dinga zariya tsakanin zuciyata da ƙwaƙwalwata. Zuwa yanzu na gama gano dalilin faruwan dukkan waɗannan al'amura. Kenan lokaci yayi da zan girbi abin da na shuka? Ashe akwai wasu da suke zagaye da ni suna kallon duk abin da nake aikatawa? Da wasu idanu zan kalli duniya idan asiri na ya tono? Me ya kamata in yi don kuɓutar da kaina daga fallasan asirin da Nuratu take shirin yi min? To wai ma, ta yaya ma Nuratu ta san duk abubuwan da nake aikatawa haka? Ta yaya ta san wace ce Bilkisu? Kai, gaskiya zuwa yanzu dole na yarda cewa Nuratu aljana ce. Tsoro mai tsanani ya tsirga min zuciya. Na miƙe da sauri ina kisima wani abu a raina. Namiji ne ni, ko babu komai Allah ya keɓance mu da wata hikima da baiwa tare da kuma jarumta. Ta yadda za mu zame daga dukkanin wasu matsaloli ko tarnaƙi da muka tsinci kanmu a ciki. Kamar yadda Nuratu take yaudara ta da wahalar da ni, haka ni ma ya kamata in yi amfani da salon yaudara don kuɓutar da kaina daga sharrinta. Wannan tunani shi bani ƙarfin gwiwa sosai. Har na ji a raina yau sai na kawo ƙarshen duk abin da Nuratu take tattare da shi. Ta haka ne kawai asirina ba zai tonu ba. Amma idan har na sake muka cire tafiya a haka, ni zan sha baƙar wahala, sannan a ƙarshe ta tona min asiri. Ban yi mamaki ba na ganin ta a farfajiyan gidan ba tana ba wa fulawoyi ruwa. Ganin fitowa ta ne ya saka ta ajiye maisar da take ba wa fulawar ruwa ta nufo gare ni cike da murmushi. Kun san me abin mamaki? Cikin kyakkyawan kwalliya da shigar alfarma Nuratu take. Ta yi kyau sosai, tamkar mai shirin zuwa gasan kyawawa ta duniya. Kallon ta kawai nake har ta ƙaraso inda nake tsaye. Ganin tana niyyar shigewa jikina ne yasa na yi saurin zamewa na ja da baya. Dan na riga na san ba Nuratu bace, siddabaru ne kawai. Tsayawa ta yi tana aiko min da wani irin kallo da ke bayyana rashin jin daɗin abin da na yi mata. Fatihu, don Allah ina so ka manta da duk abubuwan da suke faruwa a tsakaninmu. Wallahi na gaji da duk abin da yake faruwa. Ina kewan irin rayuwar da muka bari a baya muka shigo wannan marar daɗi mai cike da rashin yarda. Ku ji wani bariki a wajen Nuratu. Wai ni za ta yaudara. Ina, ai tuni na da daga rakiyarta. Ni ma kuma zan gwada mata salantawa barikin. Abin da na ayyana kenan a cikin raina. A zahiri kuma sai na washe fiska tamkar babu abin da ya faru. Na nuna mata ni ma na gaji. To ina zaka je yanzu? Ta tambaya. Kai tsaye na amsa mata masallaci. Kin ga an kusan kiran sallar Maghrib. Tana murmushi ta ce, yau ba za ka yi a gida ba kenan. Ban amsa mata ba, illa nuna mata da na yi ina son tafiya. Don haka ta kauce ta bani hanya na wuce. Abin mamaki har ɗago min hannu ta yi tare da cewa, ka yi maza ka dawo, don akwai abin da na yi maka tanadinsa. Ni dai tuni na fice daga gidan. Ƙasa-ƙasa nake magana. Haba Nuratu, ai kuma duk wannan ya ƙare. Babu wani abu da zaki sake amfani da shi ki yaudare ni ki cuce ni. Kuma yau dai insha Allahu sai na raba ki da aljanna da suke tattare da ke. Cike da jin ƙarfin gwiwa na nufi masallacin. Daga masallacin kai tsaye gidan yaya Murtala na nufa, wato yayan Nuratu. Na ci sa'a ina zuwa na same shi yana ƙoƙarin shiga gida. Shi ma dawowarsa kenan daga sallah. Muka gaisa, sannan na so mu rattabo masa jawaban da ke tafi da ni. A ƙarshe na rufe da cewa idan har yana so na ci gaba da zama da ƙanwarsa Nuratu, to ya gaggauta shigowa cikin wannan lamari don ɗaukar mataki. In ba haka ba kuwa, babu abin da zai hana ni ɗaga mata jankati, don na gaji da abubuwan da suke faruwa. Ga dukkan alamu barazanar tawa ta yi tasiri a zuciyarsa, don yadda na ga ya ruɗe da zancen sakin da na shigo da shi cikin lamarin. Kasancewar shi ne kaɗai ya rage wa Nuratu shaƙiƙi wanda yake jibantar lamuranta. Nan ya shiga kwantar min da hankali tare da tabbatar min komai ya zo ƙarshe insha Allah. Daga nan kai tsaye gidan wani shahararren malami na nufa. Da kaina na yi masa jawabin duk abin da yake faruwa. Nan ya tabbatar min da zai je ya gwada sa'arsa ko za a dace. Nan muka rakana gaba ɗayanmu har da malamin da wasu almajiransa guda biyu. Ko da muka isa gida, sai muka nemi Nuratu sama ko ƙasa muka rasa. Babu ita, babu alamanta a cikin gidan. Nan fa hankali na ya tashi, saboda yadda Nuratu take son goce wannan tarkon da na ɗana mata. Malamin ya shiga kwantar min da hankali, tare da tabbatar min da cewa akwai dabarun da suke yi wajen kiran aljanu, kuma ko da a bangon duniya suke sai sun zo. Nan ya baje kayan aikinsa, suka shiga karatun Alkur'ani shi da almajiransa.
Wucewar wasu mintoci sai ga wata guguwa mai ƙarfi ta taso. Ta dinga yawo da labulayen ɗakin tamkar za ta cike su. Jim kaɗan kuma sai komai ya lafa. Sai ga wata murya mai ƙarfi da amsa amo ta sama magana. Fatihu, ka yi kuskure da kake tunanin wannan ita ce mafita a gare ka. Ka sani ka rage wa kanka lokacin tonuwan asirinka ne. Don kuwa ba zan taɓa bayyana ba har sai ka kirawo mahaifiyarka da sauran ‘'yan uwanka an yi komai akan idonsu. Yaya Murtala, malamin da sauran almajiransa suka zuba min idanu. Nan da nan na ji numfashi na neman ɗaukewa. Ina mai tabbatar muku da cewa tashin hankalin da na ji a lokacin ban taɓa jin makamancinsa ba. Don ku abubuwan da suka faru tsakanina da Nuratu ba su tayar min da hankali kamar wannan shari'in da aljanan ta sa ba. Ba kuma komai ne ta min da hankali ba, face tonuwan asirina da kuma abubuwan da za su faru bayan haka. Yaya duniya za ta ci gaba da kallona? Yaya zan kuɓuta daga fushin da zan fuskanta daga mahaifiyata? Inna lillahi. Ban taɓa jin nadama a cikin ayyukana ba sai yau. Ashe dama abin da Nuratu ta shirya aka ta min kenan? Ashe so take ta tuna min asiri a idanun duniya? Kai, wannan tashin hankali da me yayi kama? Allah na tuba. Jikina ya dinga tsuma. Zuciyata ta dinga rawa tana tsalle, tana barazanar ficewa daga kirjina. Yaya Murtala ne yayi magana ta dawo min da saiti. To kai Fatihu, me kake aikatawa ne haka? Daman ni na san duk abubuwan da kake da faɗin yana faruwa, na san akwai dalili. Yanzu sai ka gaggauta kiran ‘yan uwan naka, su zo mu yi aikin mu sai mu tafi. Shi ma malam yayi magana. Na riga na gama sadakarwa, ƙarshe na ya zo. Dole lokacin tonuwan asiri na yayi. Dama duk nisan dare dole gari zai waye. Haka na ɗauki wayata cikin rawan jiki na kira ƙanina Jamilu. Na faɗa mishi ya ɗauko mamanmu su zo gidana. Na kira yayana shi ma na sanar masa. Falon ya cika makil. Na yi mamakin wanda ya kira ƙanin mahaifiyata. Sai gashi tare da matarsa. Shi ma yayana da shi da matarsa suka zo. Malam tare da almajiransa suka ci gaba da aiki. Nan da nan sai ga Nuratu ta bayyana. Babu wanda bai tsorata a falon ba in ka cire malamin da almajiransa. Sai kuma ni da na riga na saba da wannan aljanancin. Kuka sosai Nuratu take yi tana roƙon malamin akan kar ya cutar da ita. Ita ba muguwa ba ce. Sun zo ne don yin taimako da suka saba yi wa bil'adama. Ya kai Malam Ahmad Asif, ina roƙonka da ka bar ni na gabatar da komai cikin nutsuwa don kowa ya san wane ne Fatihu da abin da yake aikatawa. Malamin ya kaɗa kai ya ce, muna sauraron ki. Tabbas ni ba Nuratu ba ce. Nuratu mun ɗauke ta tana can ƙarƙashin kulawanmu. Mun yi amfani da suran jikinta ne don samun kusanci da Fatihu. Amma ina mai tabbatar muku Nuratu tana cikin ƙoshin lafiya. Cikina ya dinga hautsinawa. Ashe da aljanan gaske nake ta artabu tsawon kwanakin nan ban sani ba. Wayyo Allah na. Hannu na ɗaura a ka ina shirin fasa ihu kamar yadda na ji ƙwaƙwalwata tana bani umarni. Babu wanda ya kula da halin da nake ciki. Dukkansu hankalinsu na ga aljana Nuratu wacce take ci gaba da cewa. Ni sunana Zinatul Iman. Na kasance ya a cikin rundunarmu, kuma ni ce wacce take jagorantar tawagar da ake bibiyar rayuwar marayu da jarirai wanda aka salwantar musu da rayuwarsu ta mummunan sanadi. Kuma ban shigo rayuwar Fatihu don in cutar da shi ba, sai dai in ɗauki fansar ran bayan Allah sannan in bayyana wa duniya ƙullin da suke ƙullawa a bayan fage. Ba tare da mutane sun farga da abin da suke aikatawa ba. Ina so kai Fatihu, kai bayanin abin da kake aikatawa da kanka kowa ya ji ka. Nan kowa ya zuba min idanu. Ji nake yi, tamkar ƙasa ta tsage in shige ciki. Kuka na so mai cike da dana sani da nadama. Me yafi wannan tsiyin tashin hankali saboda Allah? Kai muke saurare Fatihu. Na tsinkayi muryar mamanmu. Cikin kuka na shiga bayani. Kamar yadda kuka sani, ni likita ne a ɓangaren mata da yara. To baya ga haka kuma ina abortion wato zubar da ciki. Na kai akalla shekaru 10 ina wannan aikin, ba tare da na taɓa fuskantar wata matsala ba, sai akan wata yarinya Bilkisu, wacce ta rasa ranta gurin cire mata ciki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kowa ya ɗauki salati cikin tashin hankali. Mamanmu kuwa kuka ta sanya tana faɗin. Na shiga uku ni Larai. Kisan kai? Fatihu, kai ne da kisan kai? Irin tarbiyyar da na baku kenan? Wayyo Allah na. Fatihu, Allah ya isa tsakanina da kai. Kuma na yi nadaman haihuwarka, makashin rayukan bayan Allah. Wallahi da na san abin da zaka tashi kana aikatawa kenan a rayuwanka, da ni zan fara kashe ka da kaina. Yayana ne ya sun rufe mata baki. Yayin da ni kuma na ci gaba da zabga kuka mai cike da nadama. Na shiga roƙon mamanmu akan ta yafe min amma ina. Tashi ma ta yi ta ce ita ba za ta ƙara koda minti ɗaya a cikin gidana ba. Kuma babu ita, babu ni har abada, ta yafe wa duniya ne. Da ƙyar da saka bakin aljana Nuratu, mamanmu ta haƙura ta zauna don ci gaba da abubuwan da suka biyo baya.
Aljina Zainab ta ba su labarin Bilkisu tun daga farko har zuwa lokacin da ta samu ciki daga magaji, da irin tashin hankalin da mahaifiyarsa Hajiya Ayi ta shiga, da yadda suka dage sai sun zubar mata da ciki. Babban abin da ya tsorata Bilkisu shine ganin an fito da mace daga ɗakin aikin, kwance akan gadon asibiti tamkar gawa, babu abin da ke motsi a jikinta. Nan fa Bilkisu ta shiga tashin hankali, tare da roƙonsu akan kar su kashe ta, su barta da cikinta su maida ta ƙauye a haka. Amma ina, saboda gudun lalacewan kasuwan Tabawa, yasa ta nace sai da aka shigar ita ɗakin zubar da cikin, inda a gurin aikin ta rasa ranta. Mun shiga tashin hankali matuƙa, mun yi kuka har sai da hawayenmu suka ƙare. Daga nan muka ci alwashin ɗaukan fansar ran Bilkisu. Nan muka dinga bin duk wanda yake da hannu a cikin lalacewar rayuwar Bilkisu, ɗaya bayan ɗaya tun daga kankanin mahaifinta da ke ƙauye har zuwa kan Fatihu. Wanda muka bibiyi ayyukansa na baya da yadda yake sarautar da rayukan jarirai babu adadi. Wanda hakan ne ke ba wa lalatattun mata ƙarfin gwiwa su je su ɗauko ciki domin za a cire musu. Sai suke zuwa wajensa yana cire musu. Har wata inkiya gare su don saka yi aikinsu a idanu waɗanda ba su san dawan garin ba. Wato suna kiran sunan cikin da mushe, ita kuma mai cikin sunanta gafiya. Jikin kowa ya gama sanyi, na tabbatar kowa na Allah wadai da halina yake yi. To ya na iya, ni na jawa kaina. Aljana Zainab ta ci gaba da cewa, na san zuwa yanzu babu wanda ya kai Fatihu yin nadama. Ko iya nan muka bar shi, tabbas ya hukuntu yadda ya kamata. Saboda haka malam ka shaida, za mu bar rayuwarsa har abada. Sannan za mu dawo masa da Nuratunsa. Saboda haka za ku tsinci Nuratu akan gadonta tana bacci. Kar ku tashe ta don bar san abin da yake faruwa ba. Idan ta tashi, za ta ci gaba da rayuwarta yadda ta saba. A nan nake muku sallama. Allah ya shiri bayansa, amin. Kai kuma Fatihu, ina fatan ka tuba ga Allah ka nemi yafiyarsa. Sannan ka ci gaba da yi wa ruhukan jariran da ka salwantar addu'a. Hakan shi zai rage maka bibiyan hakkin rayukansu gare ka. Daga haka ta tashi ta shige ɗakinmu. Shi kenan kuma komai ya zo ƙarshe. Abubuwan da suka biyo bayan hakan ba masu daɗi ba ne gare ni. Domin kuwa sosai mahaifiyarmu ta yi fushi da ni. Na sha wahala matuƙa kafin ta yafe min. A gefe guda kuma na yi kyakkyawan tuba, tare da cigaba da neman fatawa akan rayukan da na salwantar sanadin zubar da ciki. Nuratu kuwa daga baya ta san duk abin da ya faru, kasancewar halin damuwan da na shiga. To wannan shine labari na. A kansa kuma nake so na tabbatar muku da cewa na tuba, na daina zubar da ciki yanzu. Kuma ina mai baku shawara da ku guji aikata ta'addanci, ku koma gida ku rungumi kaddaran da Allah ya ɗora muku, Allah ya sa mu dace. Dr. Fatihu ya yi shiru bayan ya gama basu labarinsa. Wata mace ce tare da ɗiyarta, wacce saurayinta ya yaudare ta ya mata ciki. Shi ne suka samu labarin Fatihu da yadda ya ƙware wajen cire ciki, sai kuma suka yi sa'a ya tuba ya daina. Har kuma ya ba su labarin abin da ya faru da shi a rayuwarsa. Cikin sanyin jiki suka tashi suka koma gida, tare da godewa Allah da bai sa sun taɓa babban kuskure ba. Sun yi amfani da shawaran da Fatihu ya ba su, na runguman ƙaddaran da Allah ya aiko musu. A nan marubucin ya ce, Masha Allah, a nan na kawo ƙarshen wannan gajeren labarin. Da fatan an faɗakantu, da fatan kuma saƙon da yake cikinsa ya isa. Jinjina ta musamman gare ku, makaranta, yadda ku nuna soyayyanku akan labarin. Hakan ya gamsar da ni cewa saƙon da muke son isarwa cikin labarinmu na isa. Madalla, Allah ya bar zumunci. To alhamdulillah, masha Allah, masu sauraro, ni ma duka duka anan zan dakata a wannan ɗan gajeren labarin namu mai ɗauke da darussa kala-kala a cikinsa. Da fatan abin da muka ji a ciki mai amfani, Allah ya ba mu ikon amfani da shi, kuskuren da yake ciki kuma Allah ya yafe mana. Marubuci Muntasir Shehu, muna godiya sosai da wannan littafi naka, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara basira, Allah kuma ya saka fi haka. Masoya na channel ɗin Ash Multimedia, ina godiya matuƙa, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci. Ina alfahari da ku a duk inda kuke, ina kuma muku fatan alkhairi a duk inda kuke tare da ahalinku. Sai mun haɗu a cikin sabon labarinmu wanda zai zo nan ba da jimawa ba insha Allahu. Ina godiya matuƙa. Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da littattafan Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.